Jama'a, assalamu alaikum. Har kullum sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da darasi na mu koyi kwamfuta, darasi na 28 kenan. Yau za mu yi muku bidiyo akan mu koyi CorelDRAW ne. Za mu nuna muku yadda ake design na logo na Apple. Kamar yadda mutane za su dinga ganin Apple hoton tufa, mutane suna yawan tambaya na ya ake design ɗinta, ya ake haɗa ta, ko dai dole duk abin da za ka yi za ka je ka nemo a Google ne? A'a. To yau zan nuna muku yadda za ku creating hoton Apple da kanku akan kwamfuta ba tare da kun sake tambaya na akai ba. Farko abin da za ka yi shine za ka zo ka buɗe CorelDRAW ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe shi, dama already akwai wani aiki ne shi yasa ta nuna maka. Za ka zo ka shiga new, gashi nan new, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan ka sa shi a later. Na Allah ina roƙonka, idan wannan zuwan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna min alamar subscribe. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka yi ƙoƙari ka yi min sharing da like domin kowa da kowa ya amfana. Na gode. Yanzu abin da za mu yi amfani da shi wurin haɗa wannan logo na Apple, za ka zo ka nema, za ka zo alaman wannan alaman waina, za ka zo ka danna wannan alaman cycle ɗin, alaman waina kenan, za ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka ja shi, ka dragging. Kun ga kamar haka? Yawwa, sai ka je ka yi free hand tool, pick tool, sai ka taɓa shi haka. Kun ga gashi nan na yi zooming, kun ga abin da muka ja, mun ja cycle ne, gashi nan shi shi kaɗai. To da dama mutane za su tambaya, to ya za a yi wannan cycle ɗin ya koma alaman Apple? To kar ku manta, kar kuma ku tare wannan bidiyo ɗin, ku biyo mu daki daki, step by step. Insha Allah za ka koyi yadda za ka haɗa. Bayan ka yi shi haka kamar haka, to abin da za ka yi shine in ka ga dama za ka zo ka yi Control D. Za ka danna Control sai ka danna D. Idan mun yi haka, misali mu sa Control D, kun ga ya raba mana shi guda biyu. Sai ka zo ka adjusting ɗin shi kamar haka, ka zo kun ga gashi kamar haka. Kun ga gashi nan, ga wannan, ga wannan. Amma ba Control D ɗin za ka yi ba, za ka zo ka danna right click ɗinka a kai kamar haka. Sai za ka zo ka danna left click ɗinka a kai kamar haka, sai ka dragging ɗin shi yadda kake so. Ni dai kamar haka ina tunanin ya yi mun. In ka danna shi sai ka saki, zai baka dama ka yi copy in baka so ka yi Control D kenan. Amma gashi na yi copy ɗin shi, ɗaya ya yi sama, ɗaya ya yi ƙasa. Sai ka highlighting ɗin shi gaba ɗaya, sai ka danna T. Shine za ku ga saman shi da ƙasan shi duka ya zama a daidai suke. To bayan ka yi haka, me ya kamata ka yi? Za ka zo a nan akwai weld, akwai trim, akwai intersect, akwai kuma simplify, duk gasu nan dai. Amma mu wanda za mu fara yin amfani da shi, za mu yi amfani da weld ɗin nan. Sai ka taɓa. Kun ga alamun tufa ta fara fita. In ka ga dama za ka taɓa haka, ka ɗan ja shi ƙasa ɗan. Kun ga alamun tufa ta fita. Da alamun tufa. In kuka duba alamun tufa za ku ga a ɗan kwai wani ɗan abun nan a daidai nan, wani ɗan yanka haka a daidai nan. To za mu nuna muku yadda za mu ja wannan yankan. Za ka ƙara komawa alaman cycle ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi a daidai inda kake so ka yanka. Misali, ni ga inda nake so na yanka. Bayan ka yi haka, sai ka zo ka ƙara highlighting ɗin shi ko ka danna Control A. Sai ka zo, yawwa, gashi nan kun gani. Sai ka zo ka cire, za ka iya zuwa ka zo ka cire wannan. Kun ga alaman tufa ta fita. To har ila yau dai wannan alaman circle ɗin shi za mu yi amfani da shi mu fitar da alaman ganyen sama na wannan abu. Za mu zo mu ƙara kwafe shi kamar haka. Sai ka danna left click ɗinka, ka ƙara zooming, ƙara danna T saboda ya baka space ɗin daidai. Bayan ka yi haka, abin da za ka yi, za ka zo ka danna wanga ne. Kun ga na danna shi, sai yanzu in cire wannan, in cire wannan.
Ga ya bani wannan abun na saman tufa ɗin kenan. In ka ga dama, za ka ɗan kwantar da shi kaɗan yanda yake a ainihin wato. Yanda ake haɗa design na tufa kenan a sauƙaƙe. Za ka iya sa mishi colour, duk colour da ka ga dama za ka iya sawa. Ɗan daga cikin hanyoyin da za ka bi ka haɗa abun nan kenan na tufa. Kun ga apple ya haɗu, sai kalan da ka ga daman sakawa za ka iya sakawa. Da Allah, idan wannan bidiyon ya burge ka, ina roƙonka ka daure ka danna min alamar sharing, ka sharing da abokanka, 'yan uwa da kowa da kowa, domin kowa ya amfana. Ni ne naku har kullum, Muhammad Falalla Adam. Wannan bidiyon na fara yin shi ne saboda in dinga nuna muku duk wani logon da ku sani a buga shi a duniya. To zan yi ƙoƙari in kawo muku bidiyo yanda aka yi a haɗa shi kenan. Ku dinga bibiyan mu a Nasirim Hausa Tech, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bari mu zo mu yi saving ɗinta. Za ka zo ka danna Control E, zai nuno ma option kamar haka. Ƙila kwamfutan kan ka danna Control E ba zai nuno ma direct ba, zai iya nuno ma shi kamar haka ne. In ya nuno ma kamar haka, za ka yi ƙasa, za ka zo ka zaɓi JPG, gashi nan bitmap, sai ka taɓa shi, sai ka danna export, ka ƙara danna OK, ka danna OK again. Yanzu idan ka fita, za ka ga Corel Draw ɗinka, gashi nan. Kun ga hoton apple ɗinka ya fita. Kaɗan kenan daga cikin yadda ake haɗa design na tufa. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.